Ni ne, Umma.
Da gaske kai ne Haidar? Haidar. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Allah ya saka mana. Allah ya mana sakayya.
Amin, Umma. Na ga darasi a wannan rayuwar, Umma. Na ga darasi.
Dole ka ga darasi, Haidar, domin ka faɗa wa ƙaddara.
Haka ne, Umma. Rayuwa cike take da ƙalubale.
Ni ban taɓa ganin ƙalubale irin naka ba, Haidar. Akan yarinya ƙwaya ɗaya dal ake nema a halaka maka rayuwa. Ba su da wani buri illa su gushe maka farin cikinka. Sannan kuma ba su da buri illa su gushe min nawa farin cikin.
Umma, me ya ribar su na aikata haka?
Su suka sani, kuma su suka san abin da suka aikata. Domin ku sun wa kansu mummunan tanadi wanda lokacin da za su yi da dama, lokacin da dama babu ita.
Na gode. Na gode miki sosai. Na gode da addu'arki. Na gode da soyayyarki a gare ni. Na gode da kulawarki, ummata. Na gode da kulawarki, ummata. Ke garkuwa ta ce.
Ko? So da haka ne?
Na gode da kulawa ki da kuma
Shikenan, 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 shikenan. Yaran ne ɗan shiru.
Action.
Na gode, Umma. Na gode miki sosai. Na gode da addu'arki gare ni. Na gode da soyayyarki. Na gode da kulawarki. Na kuma gode da kasancewarki a bayana a kowane hali nake ciki. Wallahi ke ce garkuwata.
Wa nake da shi a duniya, Haidar, bayan kai? Tun da nake da kai baka taɓa musu da ba. Kuma ka min biyayya, Haidar. In ban da wannan ƙaddarar da ta shigo cikin al'amarinka.
Zara?
Ita kuwa wannan ita ce ƙaddararka wacce take neman ta shiga tsakanin ɗa da mahaifi, Zara.
Thank you.
Right? An mare shi?
Ɗaya kyau, ɗaya kyau, ɗaya.
Na kasa, Umma.
Me kake so ka ce min?
Ɗazu. Action.
Allah. Allah, ka fi ni sanin dalilin ka na aikata haka a kaina. Domin kai ne ka tsara mu hakan tun kafin zuwa na duniya. Ya Allah, ina roƙonka. Allah, kar ka bari na haukace a cikin duniyar su wanda babu tausayi, babu agaji, haka zalika babu rangwantawa. Ina cike da baƙin ciki da ruɗani. Ina cike da damuwar da wanda ba zan iya misaltawa ba.
Haidar, ka bar wa Allah sauran, tunda ka yi iya ƙoƙarinka.
Umma, don Allah ki fahimce ni.
Haidar, na fahimce ka. Ni mahaifiyarka ce fa. Kuma sannan na yi ɗauki tsawon lokaci ina renonka. Na fi kowa fahimtar ka, Haidar.
Haka ne. Na gode, Umma. Na gode sosai.
Dan Allah dan Annabi.
Hajiya, daga magana ɗan matsa kaɗan step.
A'a, Uncle Sasi ne yake matsawa. Shi ya kamata.
An ce tana matsawa.
In dai magana ba nake cewa da yau.
Shi na so ne.
Ka cire ta.
Shikenan.
Pick up. Action.
Na roƙe ka dan Allah dan Annabi, Haidar. Ka cire ta a cikin ranka. Ka cire maganar ta a cikin zuciyarka.
Wanda tsautsayi da ƙaddara suka afka cikin ƙanƙanin lokaci ya mai da ni ƙaramin mahaukaci, ba na ji, ba na gani, ba na iya fahimtar komai.
Allah. Allah, ka fi ni sanin dalilin ka na aikata haka a kaina. Domin kai ne ka tsara mu haka tun kafin zuwa na duniya. Ya Allah, ina roƙonka. Allah, kar ka bari na haukace a cikin
Hajiya, ba ki ƙara so wallahi.
Ban gane su ba.
Ai baki zo santan takalmin ba.
To, haka ne?
Yawwa, haka ne.
Haka?
Yi mana.
Kalle shi.
Daga magana ta kawai ko?
To,
Eh?
Daga magana ta ko?
Eh, daga.
Fara voice ɗin.
Action.
Daga magana ta ko? An ga an saka.
Eh. Action, uncle.
Allah. Allah, ka fi ni sanin dalilin ka na aikata haka a kaina, Allah. Domin kai ne ka tsara mu haka tun kafin zuwa na duniya. Ya Allah, ina roƙonka. Allah, kar ka bari na haukace a cikin duniyar su.
Waye?
Ai ba su da shi to kuma kuna ji kuna kuka ku.
Amir. Ayman.
A wai taɓa ta ma yake?
Ayman.
Kai? Amma So rigar wahala, so haɗarin ga zuciya ga rayuwa, sannan ga dukkanin wanda ta Tsautsayi da kaddara ya afka.
Hajiya daga A bai fara ba ja. Sai ya fara magana shi.
Ni nake voice over nake.
Me ne ƙarshen maganan ka?
Sai shi ya fara magana.
Ah, ina cewa cikin ƙanƙanin lokaci ya ba na ji, ba na gani, ba na iya fahimtar.
Yawwa, yana fara
Ce suna mana magana na cikin.
Yawwa, shi kina ji ya fara magana. Mu je?
Still rolling.
Action.
So rigar wahala, so haɗari ga zuciya, ga rayuwa, sannan ga dukkan wanda tsautsayi da kaddara ta afkawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya mai da ni tamkar mahaukaci, ba na ji, ba na gani, ba na iya fahimtar komai.
Allah, kafin sanin dalilin ka na aikata haka a kaina. Domin kai ne ka tsara ma haka tun kafin zuwa na duniya. Ya Allah, ina roƙonka. Allah, kaka ban na haukace a cikin duniyar su wacce babu tausayi, babu agaji, haka zalika babu rangwantawa. Ina cikin kunci da ruɗani, ina cikin tashin hankali wanda ba zan iya misaltawa ba.
Ka yi haƙuri ka bar wa Allah komai, domin ka yi iya bakin ƙoƙarinka.
Amma dan Allah ki fahimce ni.
Haidar, na fahimce ka, domin ni mahaifiyarka ce, kuma na ɗauki tsawon lokaci ina renonka, na fi kowa fahimtar ka.
Haka ne. Na gode, Umma. Na gode sosai.
Don Allah da Annabi Haidar, ka cire ta a cikin zuciyarka, kada ka sake sa ta a cikin ranka.
Na so aikata haka, Umma, amma
Amma me?
Na kasa.
Me kake so ka ce min, Haidar?
So masifa ne, Umma. So masifa ne. Ina jin ka, Anas.
Da zarar
Ok, shikenan, shikenan.
So masifa ne, Umma. So masifa ne. Da zarar ka shiga jarabawansa, addu'a ce kaɗai za ta iya tasiri a kanka.
Ni dai abin da na sani game da su, a lokacin zamani ne, iyayenmu suna nuna mana cewa ga abin da suke buƙata, kuma muna musu biyayya mu bi abin da suke so. Amma a yanzu menene na Yau shi ke, amma kuma duk abin da suka ɗora, amma duk abin da suka ɗora mu a kai, mukan yi shi ne domin mu musu biyayya, mu faranta musu a cikin ransu.
Kuma duk abin da suka ɗora mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina so ka sani, Haidar, ko da Zara ta zama ita kaɗai ce mace a duniya, ita kaɗai tilo, ba zan taɓa iya aura maka Zara ba. Domin ba zan taɓa ba wa mutanen da ba su san mutuncin ɗan adam ba bare darajarsa, kuma waɗanda ba su da dattako ba.
Haka ne. Ni ma ban goyi bayan hakan ba, Umma. Ban goyi baya ba.
Ya abin da muka haɗiya kenan.
To mu ƙarasa mana.
Mu je.
Mun ma rashin mutunci.
Ce oh, ka ci gaba da cewa ban goyi bayan haka ba, Umma, amma tabbas ina jin zafin soyayyarta a cikin raina, haka kuma ina jin ciwon kewa da kaɗaici game da ita. Umma, dan Allah, Umma ta ce ya isa haka, Haidar.
Ƙara karanta mu.
Amma tabbas ina jin zafin soyayyarta a cikin raina.
Ban goyi bayan haka ba ma, amma tabbas ina jin zafin soyayyarta a cikin raina.
Eh, kuma ina jin na kewa
Kewa da raɗaɗin rashin kaɗaicin rashin ta
Amma dan Allah, Umma ta ce ya isa haka, Haidar.
Pick up. Action.
Ban goyi bayan haka ba, Umma, ni. Amma dai matsala ɗaya ce. Tabbas ina jin baƙin ciki da
Udala.
Haba. Tun da ake.
Ƙara karanta mu.
Amma tabbas ina jin zafin soyayyarta a cikin raina, haka kuma ina jin ciwo kewa da kaɗaici game da ita.
Shikenan.
Haka ne, Umma. Amma sai dai ina jin zafin soyayya a cikin zuciyata. Haka zalika ina jin kewa da raɗaɗin rabuwa da ita. Dan Allah, Umma.
Dakata Haidar, dakata.
Abin da kake so ka ce muka ce ban san me yasa nake ji a raina kamar ba zan iya rayuwa ba sai tare da ita. Ban san me, Umma, ban sani ba.
Ok, shi zai dora.
Eh, me kake so?
Ok, me kake so ne? Dakata Haidar. Me kake so ka ce?
Ban sani ba. Ban san me yasa nake ji a raina kamar ba zan iya rabuwa ba. Ban sani ba. Ban san me yasa nake ji a raina kamar ba zan iya rayuwa ba dole sai da Zara. Ban sani ba, Umma. Ban sani.
Tabbas wannan soyayyar kaddara ce kuma fitina ce kuma ibtila'i ce sannan masifa ce. Yaya zan yi?
Tabbas wannan soyayyar fitina ce, masifa ce. Tabbas ibtila'i ne, Umma. Ya zan yi?
Sannan masifa.
Ya zan yi na kare kaina daga faɗuwa cikin wannan halaka, daga faɗa cikin wannan halaka? Ya zan yi na kare kaina daga faɗawa cikin fushinki?
Ya zan yi na kare kaina daga faɗawa cikin wannan halakar? Ya zan yi na kare kaina daga faɗawa fushinki, Umma?
Fushinki yana nufin
Fushin Ubangiji, shikenan, shikenan.
Fushinki yana nufin fushin Ubangiji. Fushin Ubangiji kuma yana nufin tarwatsa rayuwa ta ce gaba ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Saifu a cikin fim ɗin Haɗarin So. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirin Haɗarin So season 2 a tashar mu da ke kan YouTube mai suna Yaya Hausa TV. Kada ku manta, ku ci gaba da mana subscribe, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawa. Mun gode. Insha Allah za ku ga abun ban mamaki a cikin wannan karan na cikin fim ɗin Haɗarin So. Mun gode.